To wannan shine inda alkali ke rera wannan baitoci. Wasu malamai sun ce yayi shi ne kafin ya samu halartar a ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma daga baya sai ya samu ziyara. Alkali ya Allah ya masa rahama, akwai wato wata wani wata a cikin littafin da shi Makari a Tilmisani yayi, wato Azharar Riyad fi Akhbar Iyad, littafi na juz'i 6 da ya shi kawai akan tarihin Alƙali Iyad, wanda ya kawo shi akan matsayinsa da yadda yake kulawa da haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda yake timanya harka annabi. To a cikin wannan ya kawo shi Imam al-Makari a Tilmisani ya kawo har takaddar da Imam Alƙali ya bayar cewa idan an je Madina a karanta a gaishe da manzon Allah. Saƙo ne alƙali ya rubuta na musamman wanda na manta da na to da ita yanzu mun karanta ta kowa gurguje, duk da cewa tana da shafi akalla wajen shafi 2 zuwa shafi 3. To amma ina ko wani lokacin mun samu dama insha Allah kafin da a sauka a karanta ta an samu lokaci. To ya karanta ta aka wato wanda duk ya ba ya to an kaje ka je ka gaida manzon Allah ka karanta masa wannan sako na ne alƙali ya. To saboda a ciki ya rera wannan baitoci, wanda wannan baitoci gashi ya kawo su a cikin wannan littafi. To kuma daga baya Allah ya bashi dama ya je ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuna fatan mu ma Allah ya mai da mu mu je mu sake ziyarar wannan guri mai albarka. Wanda bai je ba Allah ya kai shi dan ya ga wato guri wanda yake ba sama da shi, sannan ya gano aljanna a duniya. Eh, wannan guri aljanna ce kamar da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. To kuma da abubuwa da yawa da sai mutum ya ji, domin dama annabi ya ce ai fil jannati ma la ainur ra'at. To kuma nan aljanna ne ka ko duk wanda zai baka labari sai ka ji za ka gani. To Allah ka kai mu dan albarkacin manzon Allah.
Amin. An tu'azzama arasatuha.
Ai wannan mun yi shi. Ya dara khairal mursalina wa man bihi udiya al'anamu wa khussa bil ayati indi li ajlika law'atun wa sababatun wa tashawwuqun mutawakkidul jamarati wa alayya ahadun in malatu mahajiri min tulkumul judrat wal arsati law afiranna masuna shaybi bainaha min kasrati at-taqbil war rashafati لولا الأوادي والأعادي زرتها أبدا ولو صابا على الوجنات لكن صودي من عفيل تهيتي لقدين تلك الدار والهجرات أزكى من المسك المفتك نفعة تغشاه بالآصال والبكرات وتخصه بزواكي الصلوات ونوامي التسليم والبركات.
Ya dara khairal mursalin.
Yace ya dara khairul mursalina, ya gidan fiyayyen manzanni. Nan an yi magana da wato zikrul adlal aka yi, wato an ambaci gurare amma abin nufi wanda ke gurin shine shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya gidan fiyayyen talikai shine fiyayyen manzanni.
ومن به هدي الأنام.
Ya wanda wato an shiri al'umma ne bihi albarkacinsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim.
وخص بالآيات.
Ya wanda hussa an keɓance shi bil ayati da ayoyi wanda ba wani annabi ba.
عندي لأجلك لوعة.
Hakika wato tsananin soyayya ya tabbata gare ni li ajalika saboda kai, wa sababatun da kuma tsananin soyayya da bege, wata shawuqun da bege, mutawaqqidul jamarati wanda wato garwashinsa yake ruruwa.
وعلي أحد.
Kuma alkawari ya tabbata alayya gare ni.
إن ملأت مهاجري.
In dai na cika mahajiri magibtan idanuna min tulkumul judrati daga wannan bangwaye na ga tabbas ga bangwaye na gansu bangwayen da annabi ke ciki da kuma farfajiyar wannan guri.
نعم. والأرسات. لو أفرن مسؤول.
Yace wallahi zan turmuza masuna abin da ya tattare wato shaibi farfara ta bainaha a tsakanin wannan bangwayen da saboda yawan sumbatar wannan guri warrashe bata da kuma tsotsa.
لولا الأوادي.
In ba dan awadi musibin zamani ba Da kuma al'amura yau a ce akwai gobe babu.
والأعادي. زرتها.
Zurtuha abada, da na ta ziyara kabarin manzala har abada. To kaga yanzu su masu cewa ba za ka ziyarci manzala ba, shi yanzu alƙali gashi daga Andalus yake zai taso ya to ziyarar kabarin manzon Allah. To so da ka ce wai ba za a tafi ziyarar manzon Allah ba, kaga abu ya zama wani iri malam, duk kawai dan wani ya zo da wani abu abin da ba sa ganewa, ba wanda baya kuskure in ba manzon Allah ba. To shikenan Da ka zo da wani shehinka ne ko sai aka samu a guri kaza ya bauɗe ba daidai yayi ba, sai ka ce Allah ya masa gafara, abin da ya na baya duk Allah ya karɓe shi, nan ko ba za mu bi shi ba saboda ba daidai ba ne ba. To Ibn Taymiyya malami ne, amma da ya zo ya ce ziyara kabarin manzo Allah ba kyau, sai a ce to wannan ba za mu yi masa biyayya ba saboda wayanda suka gabashi shi ba wanda ya kawo wannan abin a littafin su, ba wanda ya rawaito wannan maganar. To da sai a zauna lafiya, wane ya faɗa ba daidai, to sauran abubuwan sa duk muna tare da shi, amma wannan ɓangaren mun masa wara'a, shikenan. Kuma bai wuce shehun nan ba. Yanzu misali Imam Malik, Allah ya kare da gare shi, ai mafi yawan mu duk malikiya ne mu. To amma da yawa akwai masail da za mu ga sun saba da hadisai, sai ya zamanto mun yi riko da hadisin mun ƙyale fitar Imam Malik, sai kuma ce mu ba malika ba ne saboda mun yi haka. Malikiya ce ba ma mu ba, dan Kasim ɗalibinsa wanda yake shine mafi aqrabun nasu ilaihi, ai akwai littafi ma da aka yi sabanin fatawar dan Kasim da Imam Malik, ya saba masa a guri kaza da guri kaza da guri kaza. Haka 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 shi ya yi bin yayin lasi a cikin muwadda zaka ji ya kawo magana ya ce Maliku ya ce, amma ni ba na faɗin wannan maganar, kuma sai ba malikiya yake yi ba. Abin da shi ke ga daidai ne sai ya bi, wanda ya ga shi wannan yana ganin ba daidai ba ne sai ya bashi. To babu shakka ka ce ziyarar kabarin manzala kuskure ne, to wannan babu abin da ya fita kuskure a duniya, domin tun daga wannan faɗin zuwa yau aka sa cikin al'umma cikin rikici. Dama in ji Subki ya faɗa ya ce qaulun lam yasbiquhu qablahu alimun wala jahilun, faɗi ne wanda Ibn Taymiyya ya faɗa, malami ko jahili bai riga shi faɗa ta ba a duniya, shi fara faɗa. Saboda haka wannan magana da ya zo ce ya saba da jamhurin malaman musulunci, kuma za mu karanta nan gaba, alƙali zai kama na babi ya ce ziyarar kabarin manzo Allah ijma'in musulmai ne ba baki ɗaya, kuma wanda ya saba ijma'in malamai ai dan wuta ne, shikenan, ba wata magana, Allah ka kiyaye mu.
آمين. ولو ذهب.
Yace wallahi zurtuha abadan, zan ta ziyarar kabarin manzo Allah har abada, walau sahaban alal wajanati, kai koda wato ja ne a kundukuki, ba ma ta kaba, a kundukuki fuska za a dinga ja ana jan kumatin, to da haka za a kai ni goyon manzon Allah.
لكن
Sai dai sha nan da lamarin tunda ban samu dama haka ba, zan ba da hadiya wato ta gaisuwa ta min hafila ta yi daga ƴar karamar gaisuwa ta, zan tura in ce ya Rasulullahi ina gaisuwa, ya Rasulullahi ina gaisuwa, ya Rasulullahi ina gaisuwa.
زاهد
Shi yasa duk lokacin da mutum zai tafi Madina, zai tafi Madina, wato sai a gaya masa a ce muna gaida manzon Allah, eh, a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda aka gaya wa in ya samu dama ya faɗa, ya Rasulullahi wane ya ce ina gaishe ka. In bai samu dama ba cikin jami'i ce ya Rasulullahi jama'a da yawa sun ce ina gaishe ka, ba zan iya kama sunayensu ba don kowa masoyi ne ya ce in gaishe ka ya Rasulullahi. To manzo Allah duk an sanar da shi wannan gaisuwa kuma ya amsa ta.
لغني تلك
Ga wannan mazaunin wannan gida wal hujurati da ɗakunkunan nan wanda suke ɗakunan a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan dama ce ya dara khairul mursalina.
أزكى من
Wannan gaisuwar da zan turo ita ce mafi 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 tsarki min al-muskil mufattaki, wato daga turaren almuski al-mufattaki mai tashin kanshi na fatan a wajen wato baiwa daga shahu wacce za ta dinga zakkewa manzon Allah bil asali da safe wal bukurati da yamma, wato da yamma da kuma safe. Wato shi da zai samu dama wanda zai tafi da safe zai ce masa to gaishe min da manzon Allah, wanda zai tafi da yamma ce ka gaishe min da manzon Allah. Mana kaka gaji kaka ce a ai na aika wani na aika wani, a duk wanda za shi zo ce ma na tafi wajen manzon Allah, to ce masa ka gaishe min da manzon Allah.
وتهسه
Sannan ta keɓance annabi sallallahu alaihi wasallama da tsarkakan nan nasara ta yi da kuma wato gaisuwa ga annabi wani wami wanda suke masu tofuwa da albarkoki.
ونوامي الباب الرابع.
An ce Ahmad al-Badawi, Allah ya kare da gare shi, ɗaya daga cikin al-aqdabul arba'a, kullum za a tafi aikin hajji sai tura ayi mun gaisuwa wajen manzo Allah, ayi mun gaisuwa gurin manzo Allah.
آمين.
To ran nan sai samu damar zuwa, yana zuwa da ya zo gaban kabarin manzo Allah sallama sai hali ya kama shi, saboda haka ya rera manzo Allah baitoci yana fi halatul budi, wato ruhi kuntu ursiluha tuqabbilu al-arba anni wa hiya na'ibati, ina turo ruhi na in ta zo ta sumbaci ƙasar da kake kwance akan ta ya Rasulullahi, ita ce na'ibata, ta na'ibance ni, ban samu damar zuwa ba amma na turo ruhi na. Yace fa hazihi rawdatul ashbahi qad hudirat, amma yau gashi na halarci wannan guri da kaina ya Rasulullahi, fa mudud yaminika, bai wanda nake so a yi min a mika miƙo hannunka ya Rasulullahi, kai tuhuza bihi shafati, dan baki na ya samu rabauta da sambata. Kawai sai aga alyadu sharifa, hannu maɗaukaki ya fito daga cikin rauda ta manzo Allah ya kuma sumbaci wannan hannun na manzo Allah. Allah ya ba mu albarkacin su.
آمين آمين.
Amin.
Allah ya saka da الباب.
Amin.